32 عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن، رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما مسندا. ورواه مالك في الموطأ عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا، فأسقط أبا سعيد، وله طرق يقوي بعضها بعضا.
An Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau. Rawahu Ibn Majah wa Daraqutni wa ghayruhuma musnadan. Ibn Majah da Daraqutni sun rawaito shi musnadan, ma'ana an kabi hanyar shi tiryan tiryan za ga har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga Amr bin Yahya al-Mazini, daga baban shi, daga Abi Sa'id al-Khudri, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anar musnadan, da sanadi har zuwa kan manzon Allah. Wa rawahu Malik fil Muwatta, Imam Malik ya rawaito daga Muwatta an Amr bin Yahya, daga Amr bin Yahya an abihi anin nabiyyi mursalan. Sai ya cire fasta da Aba Sa'id, sai zan babu Abu Sa'id, ya zama mursal. Wala hu turuqun, yana da hanyoyi qawi ba yaqwa ba'daha bi ba'd, yaqwa ba'daha bi ba'd, ko yuqawwi ba'daha ba'dan, sashen su zai ƙarfafa sashi. A Shek Albani ya inganta wannan hadisi cikin Irwaul Ghalil, mujalladi na 3, shafi na 408, hadisi na 896, hadisi na 896 cikin Irwaul Ghalil ya ce hadisi ne sahihi, shi ma ta hanya hanyoyin shi kamar yadda shi ma nan Imam Nawawi ya ambata. Amma in ba haka ba, in ka tattara hanyoyin akwai rauni a ciki, amma in kaɗa hanyoyin to hadisi ne ingantacce. Hadisi ya zo daga Abi Sa'id Sa'd bin Malik bin Sinan al-Khudri, wanda muka fi sani da Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Yace manzo Allah ce la darara, la darara, babu cuta, wala dirar, ba cutarwa. A wannan hadisi yana cikin hadisan da suka zama kamar ka'ida ce ma a cikin addinin musulunci. La darara, su malamai suka ce kalmar darar a nan suna ne na cutar, ita cutar ita ake kira addarar, waddirar kuma alfi'il, yin cutarwar. Da haka ba cuta ba cutarwa. Wasu ka ce shine ma'anar la darara wala dirar. La darara ba cuta, ita ce alaisun kenan. Dirar kuma alfi'il, ma'ana cuta babu ita a cikin shari'a, sannan cutar da wani ma ba da haƙƙi ba babu shi a shari'a. Wasu suka ce addararu an yudkhila ala ghairihi dararan mimma yantafi'u huwa bihi. Addararu shine cutar da wani da kai abin da kai zaka amfanu, amma shi ka cutar da shi, shine addarar. La darara, ba cutar da wani cikin abin da zaka amfanu. Dirar kuma ka cutar da wani abin da kai ma ba za ka amfanu ba, kai kanka abin ba zai amfane ka ba. Misali cutar wadda kai zaka amfanu, ka zo misali guri ne mutane suna wucewa, sai ka zo kai ka haƙa rami ka tare hanyar dan amfanin karan kanka, su ma mutane ka cutar da su. Kaga nan kai ka amfani amma su sun cuci, shine darar. Dirar kuma abin da zaka cutar da wani abin da ba wani amfani, kai ma cutuwa zaka yi da abin, ka hana kanka ka hana wani. To suka ce shine ma'ana, shine bambancin su. Wasu suka ce ad-darar an yadurra bima la yadurruhu, ka cutar bi man la yadurruhu, ka cutar da wanda baya cutar ka, ka cutar da wanda bai cuce ka ba. Dirar kuma an yudirra biman qad adarra bihi ala wajhin ghairi jaiz, ka cutar da wanda ya cutar da kai amma ba ta hanyar da ta dace ba. Ya cutar da kai amma kai ka ce bari in rama, kuma ka rama ta hanyar da ba ta dace ba. Kun ga dai malamai sai saɓani wajen fassarar la darar wa dirar, amma dai mafi shahara wanda ake yi shine ba cuta ba cutarwa a addini, ba cutarwa kuma ba cuta a cikin addini. Addini duka sauƙi ne, da haka babu cuta ba cutarwa. Shi yasa duba da wannan hadisi, duk wani abin da aka zai cutar da wani addini sai a hana. Duk abin da za ka yi cutar da wani sai a hana. Misali in ka zo babin wasiya, in Mutum yayi wasiyar da yake akwai cutar da magada, mutum ce idan na mutu a ɗaya bai dukiya ta rabi a kai guri kaza, magada na a ba su rabi, shari'a ce an cutar da su, sai dai kai da sulusi. La darara wala dirara. Kai in aka hana ka wasiyar an cutar da kai. Kana da dukiya hana ka wasiya, kai kuma baka da kowa, kila mutum ya zan bai da ɗa bai da kowa, ga tarin dukiya, sai aka ce ba wasiya, an cutar da shi. To amma shari'a ce kuma za ka yi wasiyar kai kuma kada ka cutar da magada. Shi za manzo Allah ce inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Shi mai gado ma kada ai mai wasiya, ce in na mutu ɗana wane a bashi rabin dukiya ta, sauran kuma a raba musu duka. Kaga wannan sai shari'a ta hana. Haka nan ka duba wajen aure, duk abin da zai ka cutarwa Allah ya hana. Fa amsiku hunna bi ma'rufin aw sarrihu hunna bi ma'rufin. Sai Allah ce wala tumsiku hunna diraran litatadu. Saboda shari'a la darara. Da haka wanda zai dada matarsa dan ya cutar da ita, shari'a ma ta hana. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika, Allah ce in aradu islaha. In dan ya cutar da ita ne ba, to musulunci yana la darara wala dirara. Haka nan a ila'i, mutum ya ce shi ba ruwan shi da matar shi, zai kaurace mata, matar ce bai sake ta ba, amma ba zai ƙara zuwa inda take ba. Sai Allah ya ce to lillazina yuluna min nisaikum tarabbusu min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurun alim. Ma'ana wata 4 aka bayar, kar ya wuce wata 4. In wata 4 ko ya koma ko kuma ya sauwaki mata. Dan a musulunci la darar wala dirar, kada ma'ana ya cutar. A wajen shayarwa, la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi. Macen da za ta shayar kada a cutar da ita, kada a cutar da yaron. Da haka abin da yake na daidai. Haka nan a duk babin ciniki, shari'a ta ce ba ciniki illa an tsibi nafsu. Da za ka zo mutum yana da abu ka ce sayan mun, ya ce ba na sayarwa, ka ce wallahi ka sayar ko in yanka ka, cinikin bai yi ba. Dan la darar wala dirara, ba cuta a musulunci, ba cutarwa. Haka nan a musulunci ba za ka zo in za ka yi sallah amma ba za ka iya tsaya ba sai ka dogara da wani abu wanda in ya goce za ka iya faɗuwa, sai maza Allah ce zauna. Maza Allah ya tarar da wani sahabi ya ɗauki wani abu zai jingina yi sallah, maza Allah ya ƙwace abin ya wurgar da shi, ce salli qa'iman fa in lam tasali fa qa'idan. Saboda in ya dogara zai iya goce ya faɗi ciwo. La darar wala dirara a cikin addini. Da haka wannan hadisi ya zama ƙa'ida ce babba wanda malamai suna a ƙarƙashin ta, malamai suna hana abubuwa da yawa, duk abin da zai ka cuta a musulunci, sai dai in abin da za a yi ɗin musulunci ne yadda a yi kuma ya ce a ko da akwai cutarwa. Yanzu wanda ya kisa da gangan a musulunci an ce a kashe shi, amma shi yanzu wanda za a kashe ai cutar da shi ne, ko ba haka ba? To amma tun da ya kashe wannan, musulunci ya yadda a kashe shi. Anan ba za ka ce la darar wala dirara ba. Ba zai yi sata a zo za a yanke mai hannu ce la darar wala, ya za ku cutar da ni? Ce a ai nan tunda musulunci ce ya tashi daga dirar, ya tashi daga addarar, ya koma abin da yake na daidai. Amma da ba musulunci ba ne umarni ba da haƙƙi ba, to a musulunci ba cuta ba cutarwa. Da ƙarƙashin wannan hadisi malamai na fidda abubuwa da dama, har sun yi saɓani ma kan wanda ya misali wanda ya ɗora kan shi abin da shari'a bata ɗora mai kuma mai wahala. Mutum ne ya ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa ƙalau zan je aikin hajji a kafa. Kaga yayi nazari ya bakance, to wannan bakancen zai cika ko ba zai cika ba? Wasu malamai suka ce la yalzamuhu al-mashi, ba dole ba ne sai ya tafi a kafa. Wala hurrukubu bi kulli halin, ya halatta ya hau abin hawa ko wani hali. Saboda me? La darar wala dirar. A musulunci ba cuta ba, dan me zai cutar da kai shi? Wa ya dora masa? Wasu malamai suka ce alaihi kafaratul yamin, wannan kafara zai kamar rantsuwa ce da haka zai kafara. Wasu malamai suka ce a'a, zai cika in zai iya, in ya gaza to sai ya hau babu komai akan shi, kamar Imamu Shafi'i sai ya fara tafiya a gaba, in ya gaba zai iya ba to sai ya hau abin hawan ba komai akan shi. Amma mahallin shahid dai a nan ana nuna yadda duk wani abin da zai kama cuta da curar musulunci babu. Shi yasa in kana sallah ta qiyamul layl, manzo Allah ce in ka ji bacci ka kwanta kai baccin ka, domin ladarar kakka ce ni bari in je in wanke ido, kamar yadda zaka wasu suna yi da azumi. Yana son ayi tahajjudi, baya son yi bashin ko ɗaya, yana jin bacci, je sai naska bai daina, ana iya fito ya wanke idon shi bai daina. To ladarar ba cuta ba cutarwa. In ka kwanta a nan ma a shari'a sai an baka ladan niyya.
Kana da ladan niyya. Shi yasa ta nan za ku gane cewa gwargwadon fahimtar mutum da addini, gwargwadon yadda zai addinin zai mai sauƙi. In mutum bai fahimci addini wanda sai ta kaga yanzu wancan da zai ta wanke ido ya je yana wannan, ana sallah yana gingidi yana wannan. Kai kuma da ka zo kasancewa bawa da ka zo kai niyyar yin sallah da komai an fara ka ji ba za ka iya ba, sai ka je kai kwanciyar ka, sai Allah ya baka ladan niyya. Shi kuma ga ce ta wahala ita shari'a kuma ta ce kwanta. Manzo Allah da ya shigo ya ga wata mace ta daure igiya a gida, ce wannan igiya ba ka ce ta wance ce, in tana sallar da riƙewa take kar ta faɗi. Manzo Allah ce ku ɗauki aikin da za ku iya, Allah baya kosawa sai dai in ku kun gaji. Ba ran da za ce Allah ya gaji da baku da ku ɗauki abin da za ku iya. Zaka ga wannan a aikin haji. A aikin haji duk wanda ga ya sha wahala ta wuce kima, to galibi mafi yawanci daga jahilcin shi ne. Daga jahilcin shi ne. In aka zo wajen jifa, wajen jifan nan rana ta biyu cewa aka yi rana ta yi zawali, daga lokacin zai fara. Wasu malamai ma sun ce haddare, amma sai wani ya ce an ce da rana ta yi zawali, sai ya ɗauka ana nufin da ta yi zawali dole ya jifa. Sai mutum ya zo kusa da inda za a jifan ya makale, wancan ya zo ya makale, sai su tara a gurin. Ana fara kiran sallah azhar kowa sai ya fito. To daga ya samu cushewa, sai ga an ce wani ya faɗi, wani ya mutu, wani ya kaza. Kai kuma a lokacin ma kana da dama kwanta kai baccinka, sai ƙarfe 3 an ragu ko ƙarfe 4 ko ma bayan magariba sai ka zo kai jiban ga. Domin addinin musulunci ba takurwa a ciki. Almashaqqatu tajlibu at-taysir. To in ka ga wahalar ta wuce kima, to sa ga ba aiki da ilimi, jahilci ne yayi yawa. Amma inda ilimi za ga a cikin addini duk babu wani abu na wahala, duk inda wahala ta zo gusar da ita ake yi. To da haka wannan hadisi ka'ida ne mai girma. Mu je hadisi na ƙarshe a wannan zama din.